Kuma dan ka amini muguwar fasara a ce na ce a ayan Alqur'ani su ne sun yi sauran ko wani, a'a. Ayan Alqur'ani su ma akwai kuskuren su, kowanne iya da kuskure, kowanne a ciki akwai bid'a. Ina gaya muku kakaf, ka tsaya a tsaka tsakiya, inda kowanne daidai ka ɗauka, inda suka yi hayaniya suka bar musu abin ka auna da Qur'ani. Qur'ani ita ce wannan kinmu, littafin mu na reference. Ba mu da wani littafi. Duk wani hadisi aka ce maka hadisi ne, auna shi da Qur'ani. Wallahi in ya saba ma Qur'ani, ba wanda ya saka kai da kwanshi, kuma ba na manzon Allah ba ne. Wallahi ba na manzon Allah ba ne. Manzon Allah ba zai faɗi wani abu ba sabanin Qur'ani. To dan haka kenan shine ɗan Alqur'ani su ma akwai ibadu wanda ba za ka iya bai dole he da hadisin. To su kwata kwata suka watsar da hadisin, suka ce a duka hadisai, a'a, akwai hadisai ingantattu wanda lalle ko manzon Allah bai yi umarni ba na a rubuta hadisi, bayan manzon Allah ibada ce wanda aka ga manzon Allah iya ya dace da sunna, ya dace da Qur'ani, hadisin wannan he ka ɗauka. Amma bai dace ba da sunna, bai dace da Qur'ani ba, ba wanda ya sa kai da wannan hadisi. Kenan kala aminu muguwar fasara a ce na ce a ayan Alqur'ani lefake duka suka ce babu hadisi na manzon Allah kuma sun yi daidai. A'a, su ma sun yi kuskure a nan. Akwai hadisai na manzon Allah ingantattu, akwai su. Dan kawai ne ce a to gashi nan shi dan Alqur'ani ne, shi yasa iya defender kin Alqur'ani. Ni alwasadiya ne, tsaka tsakiya ne, musulmi ne ni, ba ruwana da wani ɗariƙa ta wannan Tijaniya ko Kadiriya ko Izala ko kuma Alqur'ani ko a ce wani, ni ban da wata aƙida. Aƙida ta shine musulmi ne kawai ni, voilà. Donc su ma ƴan Alqur'anin da ya suke su musulmi ne, amma su ma matsalar su wanda ta suke akwai hadisai, duka hadisai suka ce babu wani hadisi da ya inganta. A'a, ko manzon Allah bai umarni a yi hadisi ba, in dai hadisin da aka rawaito, ko Buhari ya rawaito shi, ko Muslim, ko Tirmidhi, ko Nasa'i, ko gashi da suna Abu Dawud ya rawaito shi, ko wa ya rawaito shi cikin mustalahul hadis kin nan, in dai ka auna shi da Qur'ani ka ga daidai da Qur'ani, ka yi aiki da shi. Ita ce aqida ta ni. In ka ga ya saba ma Qur'ani, to wannan ya saba ma hankali, a matanin shi hankali bai ɗauka, to wannan ba hadisi ba ne na manzon Allah. Saboda manzon Allah ya ce in ka ji an ci abu daga gare ni, ka auna shi da mizani na shari'a, shine Qur'ani. Wa idza sami'tu shay'an anni fawazunuhu bi mizani shar'i, wa man wafaqa fakhuzuhu, wa man khalafa fatrukuhu. Kuma manzon Allah ce la taktubu anni ghayra alquran, wa man kataba anni ghayra alquran falyamhu. Kar ku rawaito wani abu daga gare ni sabanin Qur'ani. Duk wanda ya rawaito wani abu daga gare ni ya saba ma Qur'ani, ku yi wurgi da shi. Ba sunna manzon Allah bace. Ko an ce maka sunna ce, ba sunna bace. To Allah sa mu dace.